Ɗauki nawa wanda ni presenting shine the best, wanda aka ce kowa ya koyi da shi. To shi ne wannan kwafi din wanda kaga kamar na nuna cewa na samu su mukarraban gwamnatin wannan shi mai girma Dauda Lawal. Na faɗa musu nace to kunji kunji, saboda yanzu dai Dauda Lawal shine gwamna na jihar Zamfara. Da ya duk in ya je, in aka je Pension Commission aka tabbata, dole a gane inda kuɗin nan suka shiga, wanda za a samu a zo a ba Zamfara. Shine makasudi na ni jin daɗi na a zo a samu wa'annan kuɗaɗen.
A waɗannan kuɗaɗe kimanin naira nawa ne?
To yanzu dai ga lokacin da muka yi wannan, muna da biliyan 2, naira biliyan 2 da miliyan 557 da 579 da kobo 224 ga lokacin nan 2013.
Ok, shekara kenan 12 da
Eh, to kaga kuma kuɗin a lokacin constitution ya riga ya ba kowace da jiha dama cewa duk aka yi PAC meeting a cire wa'annan kuɗin a ba local government kowace. Wannan kuɗin local government ne, ba na jiha ba. To kowace yanzu kaga mai girma gwamna shi a gwamna, saboda haka nan kuma suna da forum na gwamnoni. Shi gwamna haga abubuwa sun mishi yawa. To idan aka zauna na faɗa mashi nace ga abubuwan da ya kamata, ga inda za a bi, in Allah da za a samu wa'annan kuɗaɗen, saboda an biya wasu jihohi daban-daban, kamar misali an biya Kebbi. Ka gani?
Kuma kana da akwai bibiyar da kai, akwai kila wata alaka da kun kai da su ka tabbatar da an biya su?
Tabbatan ina da waya shi ma wanda an local government suka ES a lokacin yanzu haka ina da waya ta yi. Na tambaye shi, yace mai an riga an biya su, saboda ga lokacin nan shi MS Kamba shine chairman na National Pension Commission na Najeriya gaba ɗaya. Shi ma ya tura ne ce in je Kebbi don mu zanna da su, in gwada musu da Allah da za a yi aikin nan. Kuma aka je, Allah ya taimake ni, na same su, na gwada musu aikin nan, kuma aka yi aka kare, kuma suka samu kuɗaɗen su. To mun jihar Zamfara, to mu me yasa ba ban ji an ce an samu namu ba?
Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Suna na Alhaji Halidu Hassan, wanda aka fi sani da Halidu Prince, nan jihar Gusau, Zamfara State.
A Alhaji Halilu, kusan wannan shine karon farko da ka ziyarci wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV. Da mu da masu kallon mu za mu so mu san makasudin ka na ziyarci wannan gidan TV namu.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na zo wannan gidan TV ne mai albarka bisa ga wasu dalilai nawa wanda suke ni tsofin ma'aikaci ne a nan jihar Zamfara, wanda yake a lokacin da nake aiki na yi aiki wurare daban-daban, kuma na aiki da gwamnoni daban-daban, da Yarima da Mamuda da Abdulaziz da saura dai haka, tun lokacin soja. To abin da ya sa ya bani ƙarfin zuwa nan ne shine bisa ga wani abu wanda ya faru ga lokacin da ina Local Government Pension Board. Akwai kuɗaɗen da ya kamata a ce an yi an saman ma jiha. Lokacin nan ana ba da kuɗaɗen nan duk wata, amma daga baya sai aka ce to ana son a zo a gane wa jihohi duk bashin da suke bi, a zo a zanna a gane kowace jiha bashin da take bi, wanda federal government da ya kamata ta bayar na ta kaso ta bayar. To a lokacin Abdulaziz Yari ne aka yi wannan, aka haɗa kwamiti dai muka tafi Kaduna, na yi presenting ɗin MOU ɗinmu a wannan kwamiti, wanda yake Kabiru Gaya, tsohon sanata, tsohon gwamnan Kano, shine mataimakin wannan kwamiti, da sanatoci da dama haka da aka yi. In fact, a lokacin ma aka ce presentation namu wanda na yi shine the best. Aka ce sauran jihohi su zo su koyi yadda Zamfara ta yi presenting nata. To alhamdulillahi, wannan shine kwafi ɗin abin da na yi presenting a lokacin. Lokacin nan aka ce mana tabbatan za a samu kuɗaɗen nan za a kawo ma jihata. To ba magana Halidu Hassan ake yi ba ko magana Dauda Lawal, a'a, magana Zamfara ake yi, wanda yake ni ina da kishin jihata kuma ina son jihata ta samu wa'annan kuɗaɗe. To a lokacin da Allah ya kaddari na yi iya kai na in ga cewa lokacin Matawalle na zo na ba su wannan kuɗi din aje a samu al'amarin nan. To Allah cikin ikon shi dai abin bai yi ba. Da wannan gwamnati ta zo ta mai girma gwamna Dauda Lawal, aka zo suna sabbi, na zo na samu mukarraban shi, na ce masa to kunji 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 ga abin da ya kamata a yi. To suna sabi suka ce to a bari daga baya dai za a kira ni. To Allah dai cikin iko ne dai ban ga an kira ni ba. To na ga yanzu har shekara 2 ta yi kuma ba a yi wani abu ba.
Yasa na ga cewa inda hali a kira a zo a bincika a gano shin menene ya kamata a yi don jihar nan tawa ta samu wa'annan alheri da kowace jiha ke samu. Insha Allah shine makasudin zuwa na wannan insha Allah.
Kusan idan ka ce wasu kuɗaɗe, su waɗannan kuɗaɗe, kuɗaɗen mene ne kuma?
Kuɗaɗen local, kuɗaɗen pensioners ne wanda federal government, wato tsari uku ne: local government, state government da federal government. To ita federal government tana ba da wannan kaso. Ita doka ta constitution na Najeriya ya ba da dama cewa federal government ta ba da personal emolument ake ce wa'annan kuɗaɗen, wanda za ta dinga ba kowace jiha na kowace local government cikin local government 774 nan, kowace tana da kaso nata da ake yi. To a lokacin da nake office na shekara 7 ina nan a Local Government Pension Board. To kuma duk wannan abin gadin kuɗaɗen da kuma abin da ake duk ina da tarihin shi. Na haɗa su ne, muka haɗa da mu da state, muka je Kaduna muka yi presenting. Shine nake gaya maka cewa an ɗauki nawa wanda ni presenting shine the best wanda aka ce kowa ya koyi da shi. To shi ne wannan kwafi din wanda kaga kamar na nuna cewa na samu su mukarraban gwamnatin wannan shi mai girma Dauda Lawal. Na faɗa musu nace to kunji kunji, saboda yanzu dai Dauda Lawal shine gwamna na jihar Zamfara. Da ya duk in ya je, in aka je Pension Commission aka tabbata, dole a gane inda kuɗin nan suka shiga wanda za a samu a zo a ba Zamfara. Shine makasudi na ni jin daɗi na a zo a samu innan kuɗaɗen.
A waɗannan kuɗaɗe kimanin naira nawa ne?
To yanzu dai ga lokacin da muka yi wannan muna da biliyan 2, naira biliyan 2 da miliyan 157,579 da kobo 224 ga lokacin nan 2013.
Ok, shekara kenan 12 da
Eh, to kaga kuma kuɗin a lokacin constitution ya riga ya ba kowace jiha dama cewa duk aka yi PAC meeting a cire wa'annan kuɗin a ba local government kowace. Wannan kuɗin local government ne, ba na jiha ba. To kowace yanzu kaga mai girma gwamna shi a gwamna, saboda haka nan kuma suna da forum na gwamnoni. Shi gwamna haga abubuwa sun mishi yawa. To idan aka zauna na faɗa mashi nace ga abubuwan da ya kamata, ga inda za a bi, in Allah da za a samu wa'annan kuɗaɗen, saboda an biya wasu jihohi daban-daban. Kamar misali an biya Kebbi.
Ka gani? Kuma kana da akwai bibiyar da kai, akwai kila wata alaka da kun kai da su ka tabbatar da an biya su?
Tabbatan ina da waya shi ma wanda an local government suka ES a lokacin yanzu haka ina da waya tai. Na tambaye shi, yace mai an riga an biya su. Saboda ga lokacin nan shi MS Kamba shine chairman na National Pension Commission na Najeriya gaba ɗaya. Shi ma ya tura ne ce in je Kebbi don mu zanna da su in gwada musu da Allah da za a yi aikin nan. Kuma aka je, Allah ya taimake ni, na same su, na gwada musu aikin nan, kuma aka kare, kuma suka samu kuɗaɗen su. To mun jihar Zamfara, to mu me yasa ba ban ji an ce an samu namu ba? Shine kawai abin da ya sani ce to ya kamata in zo wannan gidan television mai albarka wanda shekara ta kusan 14 da bona da in zana in yi wani interview komi, amma na ga cewa wannan ana sauraron shi ko ina. Shi yasa na ga cewa ya dace in zo gidan Mai Biredi TV don in faɗi wannan magana, don a tabbatar da cewa wannan ce ɗaya zan iya samun damar da zan iya faɗa mai shi mai girma gwamnan abin da ake ciki don a bincika abin nan. Insha Allah kaga yan rabon mu ne sai a ba da wayannan kuɗaɗen.
A ganin cewa ga ka a matsayin ka na ɗan Zamfara kuma ɗan ma cikin garin Gusau, wanda a shi kai ne gwamna Dauda Lawal a ɗan garin Gusau ne, kuma da makarabai da yawa da 'yan garin Gusau ne. A me hana ka ba su ka ta wannan kafa ba, ka je kila ka same su, kila ka masu bayani domin ganin
To ai ka san wani lokaci, Mai Biredi, akwai siyasa kuma haka, tunda I'm very sorry in faɗa ma, ni dan APC ne, amma ba magana APC aka yi ba, koko Halidu Hassan koko Dauda Lawal, a maganar Zamfara aka yi. To naga ya kamata ni in zo in ba da tawa gudunmawa, saboda Dauda Lawal ya ce lokacin da Allah ya bashi zaɓe ya ci, ya ce to jama'a yana kira ga kowa da kowa ya faɗa mashi, shi gwamnan kowa da kowa ne, a faɗa mashi gaskiya. In mutum bai faɗa mashi gaskiya ba, Allah ya isa. To haka shi yasa ne ce to bari in zo in saukar da wannan nauyin ni nawa ni na cewa in a samu mu jiha ta kuɗi wanda za a ƙara a ci gaba da abubuwan da ake cikin wannan jiha din, insha Allah.
A to ganin cewa kamar da ka faɗa a cewa kai ƙoƙarinka a ni na a ga an samu waɗannan kuɗaɗe. To kai idan an samu wannan kuɗaɗe, akwai wani kaso?
Ni ban da wani kaso, ban da komi. Ni iyaka ta ni jiha ta samu kuɗi kuma a ci gaba da yi mana aikin da ake yi ciki. Shi iyakan buƙata ta kenan, a samu yadda aka ba kowace jiha, mu mana a ba mu nan niya.
A to menene kiran ka ga shi mai girma gwamna da sauran makarabai ne da kila sun ga wannan bidiyo namu?
To a gaskiya fi sabilillah, kamar yadda ya kira cewa a dinga faɗa masa gaskiya, abubuwa da dama sun gudana wanda suke wani lokaci ba za ka zo ka so ka yi maganganu akan irin waɗannan abubuwan ba. Misali zan baka yanzu kamar misali shi present head of service da aka sa yanzu misali, kaga wanda yake mutum ne wanda yake ya san aiki, don kaga duk wanda ke aiki yanzu ai kaga junior dina ne, saboda ni na riga na da ta yanzu 2021. To duk wanda ke aiki yanzu aka Ka ga junior ɗina ne. To shi wanda ake aiki yanzu, shi head of service na yanzu Haidara, ya san aiki tun da ƙasa ya fara. Kaga ana ci gaba, ana samun ayyuka kuma suna tafiya daidai haka. Amma ba kamar wancan, misali zan so in kira suna wanda suka riga suka abin gaba, wanda yake an daɗe ba a ci gaba, ba wani abu da suke faruwa. Kawai ya kamata a ce idan gwamna ya ɗauko ka ya baka aiki ya ci gashi, to ka tsaya tsakaninka da Allah ka yi aikin nan wanda zai ci gaba da jihar nan kuma ya ci gaba da ofis ɗin nan ciki. Ba kawai a zo a yi zanne bisa ga falola, a zo a ce ba abin da ka tafiya ba. Amma yanzu ko menene, inda an ka ɗauko ka an ka zo an ka aza ka, kakka dibi kanka, ka dibi jihar ka. Shi yasa kaga na ce na zo in ba da tawa gudunmawa don a tabbatar da cewa insha Allah in aka bi biyan kuɗaɗen nan, in Allah da za a same su kuma a samu a yi ma jihar nan aiki. Shi makasudi na.
Muna godiya.
Eh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.